Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu, wato Fasahar Art TV. Muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu da ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa domin da mun ɗora ci gaban shirye-shiryen ku ringa samun su cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba. Muna karanta wannan littafi Bautar Bayi, inda muka tsaya a kashi na 5, daidai gurin da matsafiya Manduriya take nuna yaro Nahab ko jarumi Nahab irin faɗan da ya faru tsakanin Kalbin Ru'usi da Sanda bayan ya bar dajin. To yanzun nan za mu ƙoƙari mu ɗora mu ga abin da yake faruwa. Ko da bangon ɗakin ya nuna daidai nan, sai Manduriya ta sake nuna bangon a karo na biyu. Nan take hoton dajin gaba ɗaya ɗauke. Ta dubi Nahab, wannan shine abin da ya faru bayan ka bar dajin na Dazzi. Kuma lokacin sai da suka sami kimanin watanni 3 suna artabun, amma yanzu tun da ka yi nasarar ɗebo yashin mai ne maka barka. Ta miƙa masa hannu, miƙo min yashin. Nahab ya miƙa mata jakar da yashin ke ciki ba tare da wani jinkiri ba. Nahab, ka yi ƙoƙari sosai, haka ake son namiji mai dakakkiyar zuciya. Sai dai kuma ina son ka sani cewa artabu da gumurzu da aljana Kalbin Ru'usi ba abu ne mai sauƙi ba, domin kuma hakan daidai yake da na haɗa wuta ganga-ganga a cikin fafakeken rami wanda ƙasansa narkakkiyar ruwan darma ne, a ce ka shiga ciki ka zauna. Artabu da ita sai manyan ƙwarai. Ta ci gaba da cewa, don haka nake ganin me zai sa ba za ka bar ni na zama gawurtacciyar matsafiyar da za ta halaka ta ba. Nahab ya katse ta da cewa, ban gane abin da kike nufi da haka ba. Ta ɗan yi murmushi kafin ta ce, ina nufin cewar ka yi ƙanƙanta wajen tara aljana Kalbin Ru'usi da nufin artabu, ko da kuwa na lanyace ka da tsumar da kai a cikin madarar tsafin da na ce zan haɗa sinadarinsa da wannan yashin da ka kawo daga dajin Dazzi. Kuma ko da ba don haka ba, ka san masu magana na cewa da arziki a garin wasu gwara a garinku, a garin naku ma gwara a unguwarku, a unguwar taku ma gwara a gidanku, a gidan naku ma gwara a aljihunka. Tana kawowa nan a maganarta sai ta ɗan yi shiru tana mai da numfashi, har kuma yanzu zagaya shi take yi kafin ta tsaya cak a gabansa. Furucin Nahab shi ya katse shirun da ya ratsa cikin ɗakin, inda ya ce, ni fa duk ban fahimci abin da kike nufi ba. Ki magana kai tsaye, kada ki tsaya yin soki burutsu haɗe da kwana-kwana. Ki yi magana sak mu san inda muka dosa. Nan take sai kamannin matsafiya Manduri ya canza, fuskarta ta zama yalo-yalo kore-kore, kamanninta gaba ɗaya suka juye. Idan ka ɗauke wani gawurtaccen ƙaraji da ta yi, to babu wani abu kuma da ya faru face lokacin da ta yi furucin da ta yi kamar haka: kai gafalalle, gafalar taka kan kuma za ta dawo. To ka sani a yanzu na fasa baka taimakon da na yi niyyar yi. Ni zan yi amfani da sinadarin tsafin da yashin da ka samu a dajin Dazzi na zama gawurtacciyar matsafiya wacce babu kamarta a cikin wannan duniya ta mutane da aljanu. Ta yi ɗan yi shiru tana mai da numfashi, sannan ta ci gaba cewa, zan yaƙi duk wanda ke shirin yi mini karan tsaye a cikin al'amurana, sannan na haɓakar da daular mulkina ta faɗaɗa a cikin duniya bayan na halaka aljana Kalbin Ru'usi da Sarki Ayus na birnin Bautawi, na zama ni ce nake bautar da mutane da aljanu. Ta ci gaba cewa, kuma babu inda ya fi dacewa na kafa wannan daula tawa wanda ya fice birnin Bautai. Kuma duk waɗannan abubuwan ba za su yiwu ba har sai na sami zuciyarka mara tsoro, na haɗa da jinin da zan matse a cikin yashin da ka kawo min yanzu, sannan na haɗa sinadarin tsafin da zan gagari duniya. Tana gama faɗin haka sai ta nuna Nahab da ɗan yatsan hannunta haɗe da ambaton kalaman tsafi. Nan take sai wani irin koren haske ya fita daga jikin yatsan nata.
Yatsan hannun nata ya shiga jikin Nahab a sanda yake zaune kan kujera. Ko cikakken daƙiƙa ɗaya ba a yi ba sai ya sandare kamar gawa, idan banda idanunsa babu abin da ke motsi a jikinsa. Ko da ganin haka sai Manduriya ta kece da wata irin mahaukaciyar dariya, gaba ɗaya ɗakin ya yi amsa kuwa yana girgiza kamar zai tsage. Sai da ta yi dariyar kamar ba za ta daina ba, zuwa can kuma sai ta yi shiru ta ɓata rai kafin ta ce, "Ni matsafiya Manduriya, matar Boka Cakarali, soyayya da ƙauna ce a tsakaninmu, babu ƙiyayya. Alƙawari ne na tallafar juna, babu yaudara. Amintaka ce da yarda a tsakani tun tale-tale. Duk wanda ya taɓa ɗaya daga cikinmu zai ɗanɗana kuɗarsa. Kai ba shi ba ma, gaba ɗaya duniya sai ta shafe shi. Don haka yanzu dole ne na zama sarauniyar da duk duniya babu kamar ta. Bautar da mutane da aljanu ya zama cikakken ginshiƙin kundin mulkina." Ta ci gaba da cewa, "Na sai dai ka yi haƙuri, ba ƙiyayya ba ce ko tsana ta sa zan halaka ka ba. Tsananin murɗewa da rikirkicewar al'amuran masu tsafi ne suka dolanta min na nemi zuciyarka wacce zan haɗa sinadarin tsafin zama sarauniyar matsafiyan duniya." Tana gama faɗar haka sai ta runtse idanunta gami da haɗa tafukan hannayenta waje guda, tana faɗin wasu maganganu irin na matsafa wanda ba za ka iya tantancewa da abin da take nufi ba. Ba ɗauki wani lokaci mai tsayi ba sai bangon ɗakin daga kowace kusurwa ya riƙa tsagewa, waɗansu murɗa-murɗan mutane suka riƙa fitowa. Aƙalla za su kai kimanin su 15. Da ganin su kai ka san sadaukan mayaƙa ne. Kowanne a cikinsu yana a shirye yake cikin shirin yaƙi. Murɗa-murɗan sadaukan suka yi sujjada a gaban Manduriya. "Maza ku ɗauki wannan yaro da ke kan wannan kujerar zuwa kogon Intisar da ke can dajin Mazur. Ku shiga can cikin kogon, za ku ga wani dutse, a kan dutsen za ku kwantar da shi, sannan ku yanka cikinsa zuwa ƙirjinsa, ku ciro mini zuciyarsa ku kawo mini ita nan." Manduriya ta ci gaba cewa, "Kun san a cikin gidan nan ba mu da damar kashe wani abin halitta saboda kundin tsafin da sihirin gidan zai yi rauni, daga baya kuma idan aka yi rashin sa'a ya lalace. Kuma ku tafi da shi a sandaren da yake, saboda idan yana motsi jinin jikinsa zai iya tsinkewa, aljana Kalbin Ru'usi ta bayyana a gare ku. Bayan ya mutu ku ciro mini wannan zoben da ke ɗan yatsansa ku kawo mini. Kun ji ko?" Suka amsa mata da wata irin murya mai aman gaske cewar su, "Mun ji, mun ji, mun fahimta, mun kuma bi umarni." Idan ka ɗauke ƙarar waftar da wani ƙatoton gardi a cikin su yayi wa Nahab ya saɓa shi a kafaɗa, to babu wani a sautin na daban sai ƙarar takun su da suka fice daga cikin ɗakin. Matsafiya Manduriya kuma ta ƙara kecewa da dariya a karo na biyu a lokacin da ta bi su da kallo. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Nahab da matsafiya Manduriya, wacce take da burin zama sarauniyar matsafan duniya, har ma kuma ta riƙa bautar da mutane da aljanu bayan ta kashe aljana Kalbin Ru'usi, haɗe da rusa mulkin sarki Ayus na birnin Bautai kamar yadda ta ce. To, bari mu ji wani zaren labari da za a saƙo kuma yanzu. Aka ce birnin Muzawwij. A wani ƙatoton wani fili ma'abocin rairayi da ƙananun duwatsu haɗe da wani ƙaton kogi wanda ke cike da masunta. Waɗansu daga cikin masuntan suna amfani da koma a yayin da wasu kuma suke amfani da fatsa wajen kamo kifayen. Daga can gefen kogin kuma akwai waɗansu masuntan a tsaitsaye, wasu kuma a zaune, a yayin da kifayen da suka kama suke a cikin kwanduna da kuma tabarma irin waɗanda aka saƙa su da zaren kaba. Jifi-jifi akan samu mutane da ke zuwa sarin kifi su je su siyar su samu riba. Hakanan kuma akan samu masu 'yan tsirarun da suke zuwa har bakin kogin don su yi kifin da za su zuba a cikin abincinsu da za su ci bayan sun sarrafa shi. Daga can gefe wani kyakkyawan saurayi ne mai alamun ƙarfi yake ɗan kewaye masu sai da kifin, da alama siyan kifin yake son ya yi.
Kyakkyawan saurayin ya ga wasu kifaye na tarwaɗa wani dattijon mutum ya baje su a kan tabarmar kaba suna ta wutsul-wutsul. Nan da nan ya garzaya wajen. "Sannu baba, waɗannan kifayen na sayarwa ne ko kuwa?" Saurayin ne ya yi wannan furuci ga dattijo mai sayar da kifi. "Ah, Muhsin ne, sannunka kaji? Har na nawa kake so za ka siya?" Kyakkyawan saurayin mai suna Muhsin ya dubi dattijon mutumin kafin ya ce, "Baba, ai ba wani mai yawa nake so ba, illa dai kawai wanda za a ɗan zuba a miya, shi ma kuma dan na faranta ma Umma ta rai kawai zan siya, saboda kullum tana cikin baƙin cikin ɓatan mahaifina, shine nake ƙoƙarin faranta mata rai da duk wani abu da na san za ta ji daɗinsa har ta manta da al'amarin." Muhsin ya yi wannan bayani ne saboda ya fahimci tsohon ya san shi. "Ka yi gaskiya Muhsin, mu ma nan duk lokacin da muka tuna mahaifinka mukan shiga halin baƙin ciki da takaici, wani lokacin har zubar da hawaye muke yi, domin mun san mahaifinka Mas'ud babu sadaukin jarumi a birnin nan kamar shi, da kuma ƙwarewa a farauta. A duk lokacin da a duk birnin nan namu na Mazawwij har kullum ba mu da wani abu da muke yi face addu'a Allah ya bayyana shi matuƙar yana raye a duniya. Muhsin ya yi tsaye yana kallon dattijon mutumin, a cikin zuciyarsa kuma yana tunanin bai gama wayewa da shi ba, amma shi ya san sunansa da na mahaifinsa har kuma da abin da ya faru gare shi. Furucin da dattijon mutumin ya yi shi ya katse wa Muhsin tunani. "Me kake tunani ne? Ina ta magana baka ji ba. Wani irin kifi ka fi so, tarwaɗa ko karfasa? Na ga Umma ta fi son tarwaɗan, ita zan siya." Dattijon ya yi ɗan murmushi sannan ya karɓi ɗan kwandon da ke riƙe a hannun Muhsin ya zuba masa kifin tarwaɗar mai yawa a ciki. Muhsin ya fito da kuɗi zai biya, sai dattijon ya ƙi karɓa, ya ce wa Muhsin, "Ka bar shi kawai, ka kai wa mahaifiyarka kaji, ka ce ina gaishe ta." Muhsin ya yi godiya ga dattijon sannan ya karɓi kwandon da kifin yake ciki, sannan ya juya da nufin ya nufi hanyar komawa cikin birnin nasu na Muzawwij cike da tunani haɗe da mamakin abin da ya faru tsakaninsa da dattijon mutumin mai sayar da kifi. Abin da Muhsin bai sani ba shine dattijon mutumin nan yana daga cikin aminan mahaifinsa Mas'ud, kuma shi kaɗai ne ya san yadda aka yi Mas'ud ya ɓata aka neme shi aka rasa, amma ya rufe bakinsa ya shiru saboda gudun abin da kan je ya komo. Birnin Muzawwij ya kasance a can Gabas ta Tsakiya, ba wani babban birni ne sosai ba idan ka haɗa shi da birnin Bautai, sai dai kuma birnin na Muzawwij suna da sana'o'i kala-kala da suka dogara da su kamar su noma, farauta da kuma su sana'ar kamun kifi. Mutanen birnin sun rabu kashi biyu a wajen addini, akwai ma'abota addinin Musulunci da kuma ma'abota addinin Yesu Almasihu, wato Kiristanci. Amma kuma idan aka koma ga batun addinin adadin yawan mutanen birnin, to za a iya cewa a cikin kashi 100 kashi 70 na mutanen birnin duk musulmi ne, ragowar kuwa kashi 30 ɗin kuma Kiristan ne. Saboda haka shi yasa musulman suka rinjayi Kiristocin, ko karagar mulkin birnin ma musulmi ne ke riƙe da ita. Kai a taƙaice ma dai su Kiristocin suna zaune ne kawai a matsayin kafuran amana, waɗanda ake kira da ahalin zimma. Ko da yake asalin birnin duk kafurai ne, daga baya ne aka samu wani bawan Allah mujahidi ya zo birnin, sannu a hankali ya riƙa musuluntar da mutanen birnin cikin hikima da dabara har musulunci ya ƙarfi a cikin birnin. Kaɗan ne daga cikinsu ba su musulunta ba, wanda shi ma hakan ba zai wuce wata hikima ba ce ta Ubangiji, domin shi ne Al-Azizul Hakim. Duk waɗannan abubuwan sun faru ne sama da shekaru 100 da suka shuɗe, kuma har kawo yanzu haka birnin na Muzawwij ya kasance, wato akwai musulmai da Kiristoci. Sarkin birnin ana kiransa da suna Uzairu bin Yaman, yana da ilimin addini sosai, ya san hukunce-hukunce zamantakewa tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, don haka shi ya sa ya ware wa Su Kiristocin wata unguwa babba a cikin birnin da suke zaune a cikinta. Duk kuwa da cewar dukkanin mutanen birnin 'yan uwan juna ne. Duk wani aiki da shugaba yakan yi wa al'ummar da ke ƙarƙashinsa, su ma Kiristocin Sarki Uzairu ya nemi musu. Sai dai kuma akwai wasu adadin haraji ko jizya da suke bayarwa lokaci zuwa lokaci ga shi Sarki Uzairu bin Yaman. Sannan kuma su kafiran sun ɗauki alƙawarin ba za su taɓa yaƙar musulmin birnin ba. Hakanan kuma ba za su bayar da goyon baya ga wasu su yaƙe su ba. Haka dai mutanen birnin suke zaune da juna cikin amana. Muhsin na tafe cikin sauri, hannunsa riƙe da kwandon kifi, zuciyarsa kuma cike take da tunanin ɗan dattijon mutumin mai sayar da kifi a bakin kogi, wanda ya yi masa kyautar kifin kuma wai har ya ce ya gaishe da mahaifiyarsa. Ya bi wata hanya 'yar siririya wacce za ta dangana shi da ƙofar gidansu da ke cikin birnin na Mazawuj. Idan ka ɗauke ƙarar takun sahunsa, babu wani abu da ke wanzuwa a wajen illa wata 'yar siririyar murya mai matuƙar zaƙi da ke kiran sunan Muhsin. Da farko Muhsin bai ji muryar ba saboda tunane-tunane da yake, to amma a lokacin da ya ƙara yin gaba kaɗan, sai siririyar muryar mai zaƙi ta ƙara biyo iska, aka yi sa'a kuma a wannan karan ta samu muhalli a cikin kunnensa. Muhsin, Muhsin, Muhsin. Cikin hanzari ya dubi ɓangarensa na hagu inda yake jin tashin muryar, sai ya hange ta a tsaye a jingine da wata bishiya. Cikin wani hali na damuwa, bai yi tsammanin ganin ta a haka ba, domin ya san halin da take ciki sama da watanni masu yawa da suka shuɗe. Wata matsananciyar rashin lafiya ce ta kama ta wacce babu wanda zai iya warkar mata da ita sai shi Muhsin, kamar yadda ta ce. A ɓangaren Muhsin kuma ya san cewar maganin da take nema a wajensa zai yi wuyar samu, musamman ma idan ya yi la'akari da waɗanda za su tallafa masa da sinadarin maganin iyayensa ne, su kuma ba za su yarda da ita ba saboda ba musulma ba ce. Hakanan kuma yau kimanin shekara ɗaya da rabi mahaifiyarsa take cikin ƙunci da baƙin ciki haɗe da tashin hankali saboda an nemi mahaifinsa Mas'ud sama ko ƙasa an rasa. Saboda haka babu fuskar da zai iya dosar mahaifiyarsa Azumi da al'amarin. Sannan a hankali Muhsin ya ƙarasa kusa da ita a yayin da yake jingine jikin bishiyar. Haba Muhsin, me yasa za ka tafi wani wajen mai nisa baka sanar mini ba? Tun ɗazu nake neman ka a cikin garin nan ban gan ka ba, shine na zo nan na tsaya, na san in dai za ka biyo to nan ce hanyar da dole sai ka biyo ta. Muhsin ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali. Kisrina kenan, kin san ummata tana cikin wani mawuyacin hali. Hakan kuma shine yasa nake ta ƙoƙarin yin abin da zai faranta mata rai don in sa zuciyarta ta sanyi. Na je bakin kogi ne na siyo ta kifi na tarwaɗa saboda tana son sa, wanda in aka gyara ta ci za ta ci za ta yi farin ciki. Saboda na san tana matuƙar son kifi tarwaɗa. Kin ga yanzu idan na kai mata za ta yi murna har ta manta da baƙin cikin da ke damunta kafin wani lokaci. Muhsin, ni kaina ina matuƙar baƙin ciki haɗe da takaicin ɓatan mahaifinka. Duk kuwa da cewa ni ba musulma ba ce, amma na san mahaifinka yana da matuƙar muhimmanci a cikin wannan birni namu. A duk lokacin da 'yan fashi ko 'yan hari suka zo mana, shi ke ruwa ya tsaki ya yaƙe su. Shi yasa da yawa daga cikin 'yan fashin da mahara suka sallama wa al'amarin wannan birni. Kisrina ta ci gaba cewa, Muhsin, idan har za ka iya tuna lokacin da na fara kula ka, a wata rana ce wasu 'yan fashi suka kafa sansaninsu a kusa da wannan birnin har suka tare wata ƙanwar babata za su yi lalata da ita bayan sun karɓe duk dukiyar da take tare da ita. Da aka gaya mana sai muka fita da shirin yaƙi. Da zuwanmu sai muka ganka a tsakiyarsu kana artabu da kai kaɗai, su wajen 100, amma haka muka ga ka fatattake su suka yi cikin daji. Sannan kuma kawai sannan ka kwashi dukiyar ƙanwar babar tawa ka miƙa mata. Tun daga ran nan ne na ji so da ƙaunarka ya mamaye ko'ina jikina. Ƙwaƙƙwaran bacci baya zuwa idona sai na yi mafarki da kai. Don haka nake ƙara jaddada maka cewar matuƙar ban aure ka ba, To rayuwata ba za ta yi dogon zango ba, saboda gangar jikinka ita ce mahaɗar ruhina. Muhsin ya sunkuyi da kansa ƙasa yana tunani, mata akwai su da kafiya akan abu, idan suka kafe akan abu babu wanda zai iya musu sai Allah da ya halicce su. Da saboda haka wannan yarinya kyakkyawa da ta dage wai ni take so, ni kaina na san cewa ba son ta ba ne. Ni kaina na san in na ce ba na son ta ƙarya nake yi. Domin Kisrina ba ƙaramar kyakkyawan mace ba ce. Tana tare da wata baiwa mai daraja a tare da ita. Duk ɗa namijin da ya ganta dole ya ji yana son ta. Kawai na lallaɓa ta na ba ta haƙuri, kafin kwana 2 na tuntuɓi mahaifiyata da maganar, duk abin da ta ce shi za a yi. To masu sauraron mu, za mu haƙura mu dakata a nan kafin mu ɗora muku zaren labarin ya koma ɓangaren wannan wata nahiya kuma, kafin mu zo mu ƙullo mana shi, mu jona mana shi da wancan labarin namu da muka ɗoro shi. Mun gode, sai mun sake haɗuwa a kashi na 7 kenan.